Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin wasanni a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, tare da yin ɗauraya dangane da jerin wasannin da aka fafata daga ranar Talata zuwa Laraba. Kazalika za mu yi duba na tsanaki dangane da jerin wasanni a ranar Alhamis ɗin nan. Duba da cewar za a fafata wasanni a gasar cin kofin Europa, inda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal duka za su fafata wasanni a gasar ta cin kofin Europa zagaye na 16. To mu fara duba jerin wasanni da aka fafata a gasar ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, yayin da tun a ranar Talata mun ga yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta shammaci duniya ta duke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund ta shiga zagaye na gaba. Kazalika mun ga yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica ta casa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Club Brugge da ci 5-1, jadawalin ƙwallaye ci 7-1 a karawar da suka yi a zagaye na 16 a gasar ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Yayin da a ranar Laraba tuni muka ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich ta sallami ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG daga gasar na cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Za mu yi duba na tsanaki dangane da wannan karawa, inda ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan tuni ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham Hotspur na ganin cewa ta dangana zagaye na 16, kunce ta dangana zagayen dab da na kusa da na ƙarshe kwata final a gasar na cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. To mu fara duba jerin wasanni a gasar ta cin kofin zakaru kamar yadda na faɗa a farko. Chelsea dai mun ga yadda ta shammaci duniya ta samu nasarar zira kwallaye biyu rigis a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund, ta doke ƙungiyar ta Borussia Dortmund da ci 2-1. Wannan wasa dai kafin fara shi, kamar yadda ka sani, mun yi duba na tsanaki dangane da wannan wasa, kuma kamar yadda na daɗe ina nanatawa, matsalan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea shine rashin zira ƙwallo. Kuma babu yadda za a yi ƙungiyar da ba ta zira ƙwallo kai tsammanin cewar za ta doke abokiyar karawanta har ma ta dangana zagayen dab da na kusa da na ƙarshe kwata final a gasar na cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Amma sai dai Chelsea ta shammaci Borussia Dortmund, ta shammaci duniya, inda ta zira ƙwallaye biyu a ragar ƙungiyar. Abin da ya ba da mamaki shine 'yan wasa irin su Raheem Sterling suna taka leda wannan karawa kamar ba su ne suka shafe wasanni da dama ba tare da sun zira ƙwallo ba a wasannin da suka fafata wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Yayin da muka ga yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Chelsea 'yan wasan da na gaba suka taka muhimmiyar rawa na ganin cewar sun samu nasarar doke abokan karawansu na Borussia Dortmund a wannan wasa da suka fafata. 'Yan wasan Chelsea dai kamar yadda ka sani, kamar yadda kuma nake faɗa, Raheem Sterling ya taka muhimmiyar rawa yadda ya zira ƙwallo. Shi kuwa Kai Havertz, wannan bugun da kai sai mai tsaron gida da ya buga, ba za ka yi tunanin cewar ƙwarin gwiwan da ɗan wasan ya nuna a wannan waje, ba za ka yi tsammanin cewar eh fa wannan ɗan wasa ya shafe wato wata da watanni ƙwallaye biyu kacal zira cikin wasanni 12 ba, saboda ya nuna ƙwarin gwiwa tare da jajircewa. Ban san me mai horaswa Graham Potter ya faɗa wa 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea kafin tunkarin wannan wasa ba, saboda cewar ko akan takarda idan aka kawo wannan wasa, aka kawo ka aka ajiye ka aka ce kai bayani dangane da wannan kara, ko kai da baka kallon Borussia Dortmund, in aka ce maka Borussia Dortmund ta lashe wasanni 10 a jere kuma tana zira kwallaye, ba za ka yi tsammanin cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea za ta iya doke ta cikin sauƙi haka ba. Dortmund ta samu damammaki a filin wasa na Stamford Bridge, amma sai dai ta gagara amfani da waɗannan damammaki da ta samu, inda ita kuwa Chelsea damammakin da ta samu gabaki ɗaya ta amfani da su kuma ta samu nasarar doke ƙungiyar ta wato Borussia Dortmund, ta zangana zagayen kusa da na ƙarshe kwata final, zagayen dab da na kusa da na ƙarshe kwata final a turance, kamar yadda ake faɗa a gasar da cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Gaskiya Chelsea ta yi ƙoƙari a wannan karawa, kuma a daidai wannan lokaci sai dai mu ce Graham Potter mai horar da 'yan wasan Chelsea, wasanni da aka saka masa na cewar su ne wasanninsa na ƙarshe, idan har bai samu nasara ba za a sallame shi. Karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund, karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leeds United, Chelsea ta samu nasara a duka waɗannan wasanni gabaki da ta fafata. Graham Potter, za mu jira mu gani shin ƙungiyar za ta ci gaba da taka wannan rawa 'yan makonni masu zuwa ne ko a'a akwai sauran ƙalubalen da za ta fuskanta. Mu tsallake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea kuwa mu dubi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica, wacce ta duke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Club Brugge da ci 5-1, jadawalin ƙwallaye ci 5 ci 7-1 a karawar da suka yi a gasar ta cin kofin zakaru. Dama kamar yadda muka faɗa, ƙungiyar ta Club Brugge ba ta da wani dama na samun nasara a wannan kara, duba da cewa tuni ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica Ta yi mata duk damejin da za ta mata a filin wasanta a wato kara da suka yi wasan farko, yayin da wannan wasa ya kasance kusan ƙarshe ne kawai ƙungiyar ta Benfica ta yi ta samu ta ɗauraye ƙungiyar ƙwallon kafa ta Club Brugge ta dangana zagayen dab da na kusa da ƙarshe kwata final a gasar na cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Da ba mu yi tsammanin wani abu face nasarar ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Benfica a wannan karawa a filin wasa na Estadio da Luz da ke can ƙasar Portugal. Za dai mu jira mu ga wasan dab da na kusa da na ƙarshe kwata final ɗin, shin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica da wace ƙungiya za ta haɗe, kuma shin wani irin dogon tafiya za ta yi a wannan gasa duba da irin rawa da suke takawa a daidai wannan gabar a gasar ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Mu tsallake karawar Benfica da Club Brugge, mu dubi Bayern Munich da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Bayern Munich ta ja ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG har gida, ta nika ƙungiyar ta PSG har da ci 2-0, jadawalin kwallaye ci 3-0. Idan baka manta, makonni 3 da suka gabata ƙungiyar ta wato Bayern Munich ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a filin wasan ta na Parc des Princes, ta doke ta da ci ɗaya tak mai ban haushi. Kingsley Coman ne zira wannan ƙwallo a filin wasa na Allianz Arena kwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Bayern din. Tsohon dan wasan PSG ke wato Eric Maxim Choupo-Moting shi ma ya sake zira ƙwallo tare da ƙwallo da Serge Gnabry ya zira ya tabbatar da cewa Bayern din ta sake samun nasara a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ta wato PSG kenan a daidai wannan lokaci. PSG dai bata zira ƙwallo ba a wannan karawa, yayin da jerin 'yan wasan ta suka fuskanci ƙalubale tare da yin gwagwarmaya a wannan karawa, musamman mashahuran 'yan wasan ta na gaba irin su Kylian Mbappe da kuma Lionel Messi. Kazalika kuskure da dan wasa Marco Verratti ya tafka, wanda ban yi tsammanin cewa a irin wannan wasa mai matuƙar muhimmanci za a samu 'yan wasa masu nagarta masu gogiya waɗanda suka kwana bi a harkan irin su Marco Verratti suna tafka kurakurai ba. Marco Verratti ya tafka kuskuren da a ko'ina ne ba za a yafe masa ba, duba da cewar ƙungiyar ta PSG tana da mafarkin lashe gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, kuma 'yan wasanta suna tafka irin wannan kuskure. Ka dubi Real Madrid, a duk kakar da ta fito da aniyar lashe gasar na cin kofin zakaru ba ta tafka irin waɗannan kurakurai, musamman ma gogaggun 'yan wasanta ba sa tafka irin wannan kuskure saboda ba a buƙatan kuskure a irin wannan mataki da ake. Kuma musamman kara da ƙungiya irin Bayern Munich, idan har ka tafka irin wannan kuskure a gaban akwatin yadi na 18, to ba sai dai ka ɗauko ƙwallo a zare. Marco Verratti ya tafka wannan kuskure, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich bata bata lokaci ba ta yi amfani da wannan dama ta samu ta wato zira ƙwallo ta shiga gaba a wannan karawa. Dan wasa Vitinha shi kuma ya samu babban dama wanda a ko ina ne ya kamata a ce ya zira wannan ƙwallo dan ganin cewar kungiyarsa tana baya. Idan har ya zira wannan ƙwallo ya dawo da wasan sabo fil, duba da cewar bayan ƙwallo ɗaya kawai lokacin take da shi akan ƙungiyar ta PSG kafin ma ta fara zira ƙwallo a wannan kara da suka yi a filin wasan Allianz Arena. Dan wasa Matthijs de Ligt ya cire wannan ƙwallo akan layi, wanda hakan ya tabbatar da cewar an ci gaba da taka wannan wasa a 0-0, yayin da ƙungiyar da ta samu damammakin da ya kamata a ce ta yi amfani da su amma ta gagara. Vitinha ya kamata ya amfani da wannan dama duba da irin muhimmancin wannan dama da ya samu na ganin cewa ya tallafa kungiyarsa ta dangana zagaye na gaba ko kuma ta warware ƙwallo ta dawo wasan ta dawo da wasan sabo a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato PSG da Bayern Munich a gasar ta cin kofin zakaru. Kuma idan ka duba ka gani, ƙungiyar ta wato Bayern Munich kuskure na farko da PSG ta tafka ta da amfani da wannan dama. Ƙwallon na biyu da ta zira kuma wannan a turanci kamar da ake faɗa counter attack ne. Ta ɗauko ƙwallon daga baya ne kawai sai ta ganta a gaban ragan ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Dan wasan ta Serge Gnabry bai wasa bai zira wannan ƙwallo. Kamar dai da na kwana biyu na faɗa, wannan ƙungiya ta PSG dama ta saba tafka irin waɗannan kurakure, kuma ta zo ta ci gaba da tafka irin wannan kuskure. Dama abin da ya sa magoya bayan ƙungiyar suke da fatan ganin cewar ƙungiyar su ta tabuka wani abin kirki Lionel Messi ne, kuma da alama yanzu kan fa Lionel Messi ma babu kanta, kamar ya riga ya haƙura da al'amarin ƙwallon kafa dai a nahiyar Turai kamar yadda magoya bayan suke faɗa tun lashe gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya da yi tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Argentina. To idan har ya gaji ne, ya ba da dama wani bayan sa mana su taka rawar gani, ko kuma ya ba da dama ƙungiyar ta sace jefan wasu 'yan wasa zo su taka mata rawa. Na daɗe ina bibiyan wannan ƙungiya ta PSG. A duk lokacin da ɗan wasa Kylian Mbappe a irin waɗannan lokuta masu muhimmanci bai tashi ya ba da guduma ta musamman ba, zaka ga babu wani ɗan wasa da yake yunkuri na ganin cewa ya tallafa a ƙungiyar ta PSG Ta tsallake ta dangana zagaye na gaba ko kuma a'a ta taɓuka wani abin kirki a babban wasa irin wannan. Gashi dai tuni mafarkinta na lashe gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai ya ƙare. A kakarar ta gabata, idan baka manta ba, a filin wasa na wato Santiago Bernabeu, ƙungiyar ta PSG ta samu nasara ma a wasan farko da ci ɗaya ta mai ban haushi, amma a filin wasa na wato Santiago Bernabeu, Real Madrid fa ta busu ne ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ne a ƙarshen wannan wasa. Don ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ta samu nasara kusan kaso, in aka kasa wasan kashi huɗu, PSG ta samu nasara cikin kashi uku cikin wannan huɗu da suka fafata wannan wasa. Dan a wasan farko mun gani ta mamaye mintuna 45 na farko, a minti 45 na biyu ta zira ƙwallo, wasa na uku minti 45 na farko ta zira ƙwallo, wato minti 45 na uku kenan wannan fafata da suka yi. Minti 45 na ƙarshe a nan ne Real Madrid ta tashi ta taka lida, dan wasan ta Karim Benzema kamar yadda ka sani ne taka muhimmiyar rawa. Wannan haka nuna cewar duk ƙungiyar da take fuskantar irin wannan ƙalubale ba ta fa shirya lashe gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai ba gaskiya. PSG akwai sauran gyara. 'Yan wasa irin su Sergio Ramos su kaɗai tare da Lionel Messi ba za su iya kai wannan ƙungiya matakin da take ba, saboda mai jerin 'yan wasan ta ba su da zuciyar da za su ba da irin gudumar da ake buƙata na ganin ƙungiyar ta cimma burin da take da shi na lashe gasar ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. A ɓangaren Bayern Munich, sai dai mu ce kawai za mu jira mu ga irin rawar da ƙungiyar za ta taka a wannan kaka a gasar da cin kofin zakaru ƙarƙashin jagorancin Julian Nagelsmann, wanda tun kashi ƙungiyar dai bata cimma burinta da take da shi a koda yaushe ita ma da lashe gasar da cin kofin zakaru ta nahiyar Turai ba a daidai wannan gabar. Za dai mu jira mu ga yadda waɗannan wasanni za su ci gaba da kasancewa a gasar da cin kofin zakaru, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan ko a wasa da suka fafata da Tottenham a filin wasa na Tottenham da tabbatar da cewa Tottenham din a wannan kakar ba za ta lashe wani kofi ba, bayan sun tashi 0-0 a karawar da suka yi a wato filin wasa na Tottenham. Wasan farko a birnin Milan, filin wasa na San Siro, idan baka manta ba, ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan ta samu nasara da ci ɗaya tak mai ban haushi. Ƙwallo ɗaya da ɗan wasan ta Brahim Diaz ya dasa da kashi ne tabbatar da cewar ƙungiyar a halin yanzu ta dangana zagayen dab da na kusa da na ƙarshe, kwata final a turance, a gasar ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Za mu jira mu ga AC Milan ita ma a wannan kakar yanda abubuwa za su ci gaba da kasance mata a gasar ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a daidai wannan gabar, duk da irin gwagwarmaya da take a gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya da ma sauran gasanni cikin gida da take fafatawa. To mu tsallake waɗannan wasanni a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai mu dangana gasar cin kofin Europa, yayin da a ranar Alhamis ɗin nan tun a misalin ƙarfe 6 da kwata, ƙarfe 7 saura kwata kai afuwan, 6 da minti 45 kenan, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon za ta kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a ƙasar Portugal, yayin da ita kuwa Bayer Leverkusen za ta ɓarje gumi da Ferencvaros. Roma za ta fafata da Real Sociedad, yayin da Shakhtar Donetsk za ta ɓarje gumi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Feyenoord. Manchester United da misalin ƙarfe 9 za ta kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Betis, ita kuwa Juventus za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Freiburg ne a karawar da za su yi a gasar ta cin kofin Europa. A cikin waɗannan wasanni da lissafo karawan zagaye na 16, mu ɗebi jerin wasanni guda biyu, karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Betis da kuma karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon. Arsenal dai a daidai wannan lokaci ta da kan ganiyanta a lokacin da ya dace, duba da irin rawar da take taka a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila tun bayan farfaduwa da ta a karawar ƙungiyar ta Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa a gasar ta cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Da alama dai ƙungiyar ta dawo kan ganiyanta, kuma ina tsammanin cewar bai kamata ƙungiyar ta Arsenal ta ma ɗauki lokaci da ganin cewar ta samu nasarar doke wannan ƙungiya ta Sporting Lisbon a karawar da za su yi a gasar ta cin kofin zakaru ta nahiyar kwance gasar ta cin kofin Europa a daidai wannan lokaci ba. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance wa ƙungiyar ta AC Milan karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal kai afuwan karawa da Sporting Lisbon a gasar ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Kaza a gasar ta cin kofin Europa kai afuwan, gasar zakaru ya shiga baki na sosai saboda shine gasar da ya fi ɗaukan hankali. Wannan gasar cin kofin Europa gasar cin kofin gajiyayyu ne, to Allah su ƙyale mu wani wasan ranar Alhamis a buga ta Talata da Laraba shine abin da muke so. Ba ku zauna a saman teburi ba, ku zo ku goga da mutane irin ku, kungiyoyi irin ku a fafata a gasar cin kofin zakaru shine abin da muke so, ba wata hayaniya a gasar cin kofin Europa ba. Manchester United wanda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ta doke tare da ci 7-0 a filin wasan ta na Anfield. United za ta dawo taka leda a filin wasa na Old Trafford a karawar da za ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Betis da misalin ƙarfe 9. Wannan wasa Abu ɗaya da nake so na gani a cikinsa shine, shin yaya 'yan wasan Manchester United za su mayar da martani dangane da wannan duka da suka sha da ci 7-0 a filin wasa na Anfield? Shine abin da zan jira an gani dangane da ƙungiyar ta Manchester United. Kamar yadda na daɗe na faɗa ko a kwanakin baya bayan nan, mugan da United ɗin ta mayar da martani bayan karawarta da Manchester City, wanda Manchester City ta doke ta da ci 6-3. Mun ga yadda United ta mayar da martani bayan shan kai da ta a hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford da ci 4-0. Shin a wannan lokaci bayan wannan duka da suka sha, yaya wani irin rawa za su taka? Shin wannan abu zai shiga zuciyarsu, ya shiga cikin kansu na ganin ya kawo musu na kasa a wannan kakar ko a'a? Erik ten Hag ya aiki na musamman a cikin wannan ƙungiya, kuma yana sane da cewar wannan duka da suka sha a hannun Liverpool bai kamata a ce ya yanke hukuncin inda ƙungiyar ta Manchester United za ta kare a wannan kakar ba. Za mu jira mu gani. Abin da nake so gani kenan kawai a wannan karawa, ya 'yan wasan Manchester United za su mayar da martani dangane da wannan kayi da suka sha a filin wasa na Anfield har da ci 7-0. Dan wasa Henrique Carlos Casemiro har yanzu ba a samu tabbacin cewar zai murzale da a wannan kara ko a ba, sakamakon rauni da ya samu a karawar United da Liverpool tun a mintuna 10 na farko a wannan karawa. Za dai mu jira mu gani, amma tuni ya tabbata cewar dan wasa Anthony Martial ba zai taka wannan leda ba tare da Marcel Sabitzer saboda rauni da jerin 'yan wasan guda biyu suke ɗauke da shi, kamar yadda mai horas da 'yan wasan Manchester United din Erik ten Hag ya tabbatar a yayin da United take shirin tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Betis a gasar ta cin kofin zakaru, a gasar ta cin kofin Europa kai afon a daidai wannan lokaci. Za dai mu jira mu gani dangane da Manchester United da kuma gasar cin kofin Europa, yayin da Juventus kamar yadda kaji ita ko da Freiburg za ta kara a gasar ta cin kofin Europa. Za dai mu jira mu gani da abubuwa za su kasance a gasar ta cin kofin Europa gabaki ɗaya. Mai sauraro, a daidai wannan lokacin da ka ƙarshen wannan tattaunawa, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sayan bayani a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.